Ranar da jami'an fafutuka dalilan ɗaukan matakin ƙarin farashin kuɗin gazuwal ko kuma man diesel da gwamnatinsa ta sanar a farkon watan nan na Agusta shine makasudin wannan taro da shugaban ƙasa ya kira a fadarsa. Domin a cewarsa hakki ne mahukunta su yi wa 'yan rajin kare hakkin jama'a bayani a game da irin wannan mataki mai mahimmanci. Shugaban ƙungiyar Voix des Sans Voix, Nasir Saidu, na daga cikin waɗanda suka halarci wannan zama da ba a gayyaci 'yan jarida ba.
Shugaban ƙasa ya mana bayani. Ƙarin ya kama ma gwamnati a yi shi domin ka a samu ƙarin wutar lantarki, ka a samu ƙarin wutar gas. Mutane suna shigowa da waje suna kwashe man diesel na mutum da ya hina ko ina arha yau a kusa-kusan nan. Idan ya ƙare, ana iya samun matsala ɓangare na tsaro, tunda kun san ana aiki da shi a ɓangaren tsaro. Idan ya ƙare, ana iya samun matsala na ɓangare na hauhawa ƙwarai na kayan abinci, tunda in babu shi ba a iya kawo abinci.
Ƙungiyoyin sun bayyana wa shugaban ƙasa damuwa dangane da abin da ka iya biyo bayan wannan mataki na ƙarin kuɗin man gazuwal, ganin yadda tuni kamfanonin sarrafa madara da masu gidajen buga biredi da motocin jigila suka yi ƙarin kuɗaɗe. Abdu Alhashi Idi jigo ne a gamayyar FSAN.
Matsalan mu kan ƙarin da aka yi ya sa ɗan ƙasa cikin wani hali, ɗauki matakai wanda ka 'yan ƙasa su sha wahala bisa. Shi ne muka tuna masa sun sha ɗaukan matakai kafin sallah. Amma 'yan kasuwa da suke ɗaukan matakai da su ba ruwansu, ba su bin matakan. Muka ce to wanga gamin menene tabbas ɗin gwamnati?
Bayan jin matsayin 'yan rajin kare hakkin ɗan adam, a take shugaba Muhammad Bazoum ya ba su amsa game da mataki na gaba.
A gabanmu an ba ministrori umarni, musamman na kasuwanci da na suhuri, domin su tattamna tare da 'yan kasuwa da ƙungiyoyin wararen hula, saboda a daidaita kayan abinci, a daidaita tahiya da dawowa ta 'yan ƙasa, domin an fara gani 'yan kasuwa sun fara ƙara kuɗin kaya ba tare da hujja ba.
Sai dai shugaban ƙungiyar MPCR, Alhaji Nuhu Muhammadu Arzika, na ganin an yi riga malam masallaci wajen ɗaukan wannan mataki.
Decision in ma ba ta yi ba, a soke ta kawai, a yi ba a yi ta ba, a komo a zamna a diba a gani wace hanya za a ɗauka bi. In kuma ma suka ce sun ƙi sakewa, kuɗin da za su hutuwa kamata a yi wani asusun da za a unhwani da suna abin da zai unhwani jama'a. Za a sa su ko cikin gidan likita ko kuma cikin gidan lakwal ko wani abin da zai sai ma al'umma unhwani, kuma kowa na gani a ƙasa, kowa ya shaida.
Sabanin yadda gwamnatin Nijar ke danganta ƙarancin man diesel a ƙasar da mamayar Rasha a Ukraine, masu muhawara a kafafen sada zumunta na cewa rashin shugabanci na gari a kamfanonin da ke kula da harkar mai, wato CNPC da Soraz da Sonidep, ita ce matsalar da ke dabaibaye harkoki, saboda yadda dalilan siyasa ke zama lasisin da wasu jami'an waɗannan kamfanoni ke amfani da shi don azurta kansu a maimakon yi wa ƙasa aiki, kamar yadda har wa yau siyasa ta yi dalilin tara ɗimbin ma'aikatan da ke ɗaukan albashi na baga.